أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora. A yi haƙuri, wanda za su tuntuɓe mu za su iya tuntuɓar mu ta WhatsApp a lambar mu ta Najeriya. Idan kuma mutum yana Afirka ne nan, abin da ya shafi Nijar da sauransu, lambobi da muka ba da ga wanda suke Nijar da kuma wanda suke Afirka, Cote d'Ivoire, Ghana, Cotonou, Togo, duka za su iya samun mu da wannan lamba domin ƙarin bayani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu a dukkanin lamuranmu. Amin summa amin. A yi haƙuri saboda canji da aka samu na masauki. A wancan karan da mu kafin na shigo Nijar na ce ina zan sauka a Lazarai. So yan wasu dalilai sun sa mun canza location, wato masauki inda muke kenan. Muna nan a cikin tsakiyar garin Yamai, a wata unguwa da ake ce mata, a cikin tsakiyar Nijar da ake kira Nibo Farshe, wato sabuwar kasuwa, New Market, Nibo Farshe sunan, sai an yi haƙuri, daidai Kanantura, gidan wani rediyo nan Kanantura. To duk wanda yake son ganin mu, insha Allah idan ya zo nan sai ya tuntuɓa lambar, insha Allah rabbi duk abin da yake so sai ya kira mu, sai mu tattauna da shi. Wannan shine abin da ya sa muka wannan bidiyo, domin ba wa mutane haƙuri saboda canjin masauki da muka samu akan Lazare ya dawo Nibo Marshe Kanantura. Insha Allah rabbi muna kuma muku fatan alkhairi yadda kuka karɓe mu. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Muna godiya ga masoyanmu baki ɗaya. To sai kuma kun ji ni, ma'assalam.